Na Habib ɗin.
Ina ciki.
To ai mafi kyautuwa idan ka kuma ƙwanƙwasa gida mai gida ya fito ba matan gida ba, wannan ai kuskure ne babba.
Kai. Wow. Shi yasa nake so in zauna da mai ilimi. Kaga kuma dan ƙaru da kai. Ka zauna, zan je in gaya mishi.
Shikenan, ki je ki gaya mai ki ce mai na zo.
Bismillah. Ta ce min gashi nan zuwa ka zauna.
To na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai kam baya ne ne? Na ji shiru.
Sannan ka da zuwa.
Yawwa, kin shiga kin fito ko sai ya gama jamun aji sannan zai fito in gan shi.
Mene damuwanka da sai ya fito? Ka san dai yana cikin gidan nan zai fito ko fushi yake da kai. Amma bari in kawo maka, fara kawo maka abinci.
Ki ba shi haƙuri in kin shiga. Ki ce ina jira. Ya na ga kina ta fitowa da kayan abinci. Ai shi ya kamata a ce ya zo mun zauna mun ci wannan abincin tare da shi.
Shi ya ce na fara kawo maka tukunna ka fara ci.
Habib kenan.
To, me za ka fara ci a gurin nan?
Ah, ni ai komai ci nake ba abin da ba na ci.
To, tun da ku kaga mawaƙa ne za ku fi san abu mai sanyi.
Haka ne?
Eh? Haka ne.
Na gode. Zan so dai a ce tare da shi muke cin abincin nan.
An ci godiya.
Allah da mafi kyautu ya zo mu ci abincin nan tare.
Kana ɓata mana. Wallahi kana ɓata mana. Hau. Na gama miƙewa fa.
Kafa ki zuba da yawa ya isa fa.
Aha.
Na ci abinci.
Da dage ne ma girki ka ce ma.
Kamun na zo sai da kamun na zo da na biya ta gidan hajiya na ci abinci wallahi. Dan ma kana hakan ma na ce ba zan ci ba ne ranki ya ɓaci ran shi ya ɓaci in ƙara wa laifin akan wani. Shine.
Wani ran shi ya ɓaci, raina dai ya ɓaci tun da ni na kawo wannan mai gida.
Abin yan buri ce kenan. A kuke. Mu fita mu nemo mu kawo muku ku girka kuma mu zo a mana gori.
Gani? Ni da ma ni aka bari ma in fita in nemo, in ya so shi kuma sai ya zauna ya aikin gida.
San na ci abinci a gidan Hajiya kamun na ƙaraso nan.
To bari in bakka ka gama cin abincinka sannan sai na dawo mu yi magana.
Shikenan. Shikenan. Amma da Allah idan kin shiga, ki shaƙo min shi ko da gilanki nake kawo min shi.
Ina ɓata min rai.
Wannan irin al'amari. Mutum ya tafi shi da kai haka, abokinka, amininka. Sai wai matar shi take ƙoƙarin ta shirya ku. Habib kenan. Baban zuciya. Wallahi abincin nan ni dai kada. Ni fa abincin nan ma dan kan na ƙici ne ranta ya ɓaci in ƙara wani laifin. Amma magana ta gaskiya a ƙoshe nake. Har yanzu da ya ƙi fitowa. Gashi an ban ni kaɗai na ta cin abinci.
Har yanzu baka gama ba?
Wallahi.
To bari in ƙyale ka. In ka gama na dawo. Amma ina so ka ara min wayanka saboda in ji sababbin waƙoƙinka da ina ce da akwai.
Akwai, kuma na tabbatar da cewa za ki ji daɗin su.
Bari in je in ka gama sai na dawo.
Okay. Da Allah idan kin shiga ki gaya mai yi sauri ya fito domin wallahi na so gajiya.
Bari dai ka gama. In ya so in ya dawo sai in faɗa maka gaskiyar abin da ke faruwa.
Matar abokina a gida ta kira ni ban zato ba. To ashe nufin ta cuta, ki sani Allah yana ganin ki. Shi ne yake da sakayya, cuta ba za ni yi ba. Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'un.
Ka san abokinka yayi tafiya na jira shi ban gane ba. To ashe ku dole ne za ni kira ko da ba za ka zo ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba. Na so ka gane tarkon haɗari ka shigo ina jiran ka.
Ashe nufin ki ni ban da sani, hakanan nake ganin ki. Komai nake ina yin nazari na guje irin halinki. Ko da za ki min sharri, ki sani ba za ni yo ba.
Ka san abokin ka yayi tafiya na jira shi ban gane ba. To ashe ku dole ne za ni kira ko da ba za ka zo ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba. Ka san kiran ka ne amma ba kai mun wa'azi ba. Ko ashe sani na Allah ilimi a ganin ka ban sani ba. Ni zan kira ka wai har kai jayayya ba za ka yau ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba. Ka san abokin ka yayi tafiya na jira shi ban gane ba. To ashe ku dole ne za ni kira ko da ba za ka zo ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba.
Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'una.
Ka san abokin ka yayi tafiya na jira shi ban gane ba. To ashe ku dole ne za ni kira ko da ba za ka zo ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba.
Na so na gane aikin da kike so in yi cin amana. To ashe abin da Allah ya hana in na yi shi kuskure ne. Allah kana gani za a yi min shirri ka ceci raina. Sauranka ya hana in yi abin da ta ce na ceci kaina.
Ka san abokin ka yayi tafiya na jira shi ban gane ba. To ashe ku dole ne za ni kira ko da ba za ka zo ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba.
Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'una.
Ina za ka je? Bari in faɗa maka ga cikin lamari. Mai gidan nan baya nan. Ya yi tafiya ya je Lagos, nan da sati ɗaya zai dawo. Daga yanzu kai ne mai gidan nan.
Amma to dan Allah menene wannan? Ya za ki zo ki ajiye ni ki kawo min abinci in ci, ki shiga ki ce min yana ciki, ki ƙara dawowa ki ce min kaza ki ce min kaza. Kin san bayana ai sai ki bar ni in yi tafiya ta ko?
Tun ranar da kuka zo da mai gidan nan ka zo ka gaida ni. Tun lokacin na ji duk duniya ba wanda nake ƙauna nake so irin ka. Na ji
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki daina faɗin wannan magana. Ke fa matar aure ce.
Eh?
Igiya uku ce ta aure fa akan ki. Ya za ki dinga gaya min irin wannan kalaman? Ni fa abokin mijinki ne fa.
Eh, na san ni mata aure ce kuma abokinka nake aure. Ai na san da haka nace kuma ina son ka. Kuma nake so mai halaka da kai.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Wallahi ba zai yiwu.
To ai baka san wani abu ba, wannan gidan da ka shigo, ka shigo shi kenan sai ana gobe mai gidan nan zai dawo ko ranar da safe zaka bar gidan nan.
Menene?
Waye?
Habib, Ayuba mai wanki ne.
Lafiya?
Wanki na zo karɓa.
Bai taru ba. Ka bari gobe ka dawo.
To, yana nan ko ya fita?
Na ce maka baya nan.
Sai an jima.
Gama da yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma kai ba ƙaramin tsoro ba ne.
Waye?
Wallahi wani mai wankin shi ne ma ɗaukan mauni ne.
Fatima, me haka? Dan Allah ki bar ni in tafi gida mana.
Gida a wannan daren? Idan ka ga ka bar nan, to in tabbatar maka mai gidan nan ya dawo, to shine da safe zan maka cikin out ka fita.
Fatima, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah.
Aha, idan ban ji tsoron Allah ba, kai zan ji tsoro ne?
Ina ganin Fatima, bedroom ɗinki bai dace da in zauna a ciki ba. Ya kamata mu koma falo.
Nan shi ya dace da kai ka zauna. Tun da ka shigo nan, ka riga ka shigo kenan. Saboda duk abin da nake so, ko kana so ko ba ka so, dole sai ka yi shi.
Ya zan yi da ke, Fatima? Yanzu gashi ni da ke ba wanda ya sallah. Gashi kuma dare ya yi sosai.
Aha, ga toilet ne. Ka shiga ka yi alolanka, daga nan ka yi wanka, in ya so zan kawo maka riga bacci. Ni kuma zan je falo in yi sallah.
Ni ina ganin da ki bani in je falo, zan fi samun natsuwa a nan.
To, in ka ga ka fita daga gidan nan, to duk abin da nake so ka biya mun buƙatuna. Amma tun da ka shigo ɗakin nan, falo baka isa ka leƙa shi ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, gashi nan, daga nan ka shiga toilet ka yi wanka, in ya so zan ɗauko maka doguwar rigar barci. Shiga ciki. Allah ya kusan nan. Abin da ya kawo gidan nan, wallahi muna nan da ba dai buƙata ta ba, wallahi sai ka biya ta ko sama da ƙasa za ta yi.
Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.